Ku kuma malamai na Ahlus Sunna, wallahi ƙalubale gare ku. Wallahi mitin ɗaya ba zai hishe ku ba, wallahi sai an kama karatu. Mutumin da ya ce addini zai rinka yi kuma bai yin karatu, wallahi ɗan bid'a ne, wallahi ɗan bid'a ne. Musamman ma ka nakarta ma kanka cewa wai kai sunna za ka yi, na rantse da Allah bid'a kake yi. Kuma wannan matsala ce da ta zo ta samu da dama daga cikin malamanmu na sunna, sai ‘yan kaɗan akwai masu ɗan ƙoƙari a zauna wai ana karatu. Yanzu haka karatu ya zama abin nan, sai dai wa'azi ko mitin, wa'azi, mitin. Wallahi kuskure ne, kuma wannan ba sunna ba ce, kuma ba shi ne salafanci ba. Salafanci yana tahiya ne akan karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ko tun da ya fara karatu sallallahu alaihi wa sallam, shi abba bai bar karatu ba sai radda ya koma ga Allah. Ba wani lokacin da yake shugaban ɓangare kaza ko daraktan kaza ko mataimakin shugaban kaza ko na yan agaji kaza wai an bar karatu. A'a, karatu ake ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar da hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, hadithan su Abdullahi dan Abbasin radiyallahu ta'ala anhuma, cewa mi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam duk Ramadana, duk da kasancewa shi ya haddace Qur'ani, bi ma'ana ayoyin da suka zo mishi kowace shekara sai Jibril ya sauka ga Ramadana yawa Annabi bita Qur'ani gaba ɗaya duk shekara. Malamai ma suka ce wannan ne dalilin da yasa Qur'anin ya zan Annabi ya koye shi da huruf daban-daban, ina nihin wuju qira'at daban-daban. Wata shekara ya mai da wannan, wata da wannan, wata da wannan, wata da wannan, wata da wannan. Ku ko ba ku da wani abu, ta'alimi kuke cewa in mutum ya je ta'alimi ɗin nan, bidiyo ne kuke sawa, bidiyo kuke sawa. Eh, ga gandun da Abubakar ya zalunci wancan nan, ga yanan lambun, ga shi kaza kaza kaza. Shi ɗaya ne ta'alimu ɗin. Zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu. Wai me yasa kake zagin sahabi kai ba kasu ma a yi magana kanka? In an yi magana kanka kace an zage ka. Wai me yasa kake zagin sahabi kai ba a kashe ka ba kace za a kashe wani? Haba jama'a, abin nan gaba ɗaya ga hili yake, kowa ya riga ya sani. Don haka mu dawo kan malamai na Ahlus Sunna nake ne, da yan salafiyyar da yan izalar na Jos da na Kaduna da na ina ko na Kesa ne, ku dawo mu tashi tsaye mu rinka karatu da karantarwa. Wannan shine sunna. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin su kenan, ba su bar karatu ba sai da manzon Allah ya bar duniya. Kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya, in dai kai ba salafe kake, to ka sani sahabbai irin su Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu tarewa suka yi tsakanin Ubay ibn Ka'ab da Nana Aisha suna koyon Qur'ani da Sunna. Da wurin suwa Ummu Salama, duk nan ake zuwa ana koyon mi, ana koyon karatu. Wasu wajen Abdullahi dan Mas'ud, wasu wajen wa Zaid ibn Thabit, wasu wajen wa, wasu wajen Mu'adh, wasu ga sunan haka aka yi ta yi tsakani da Allah. To ya kamata mu ji tsoron Allah ya ku Ahlus Sunna. In dai sunna zabi, in dai salafiyya ce, to wannan karatu na magariba zuwa isha'i lakca ce, tunatarwa ce, da'awa ce kake, amma ta'alimi karantarwa gaskiya mun bari, bi ma'ana an rage. Kuma musamman nan Yawuri ya fi ko'ina. Kuma in nace Yawuri ina nan da 'yan izalar Jos da 'yan izalar Kaduna da 'yan salafiyarsu, karatun gada ne na magariba zuwa isha'i, ɗan DDD, mata zo su taru haka cikin hijabi a ɗan zauna, shikenan. Wurin ma da yana samun matan suna ɗan taruwa, irin nan ma matan ko taruwa ba su yi, shikenan sai a tashi su shiga da ƙabi kamar wasu mala'iku a koma gida. Kuma ba shi ba ne wani, wallahi sai an gyara ya ku Ahlus Sunna. Kai dan izalar Jos da kace fiqhu, ba ku fiqhu ana Yawuri ba a yi, an bari. Kai dan izalar kan da kace hadisi ba ku yi, ina ake yi?
Ina shugabannin malaman ku suke? Bai yiwa ku yi tawa mutane wa'azi, ku ba a yi muku wa'azi ko ba ku wa kanku. Bai yiwa. Ga kunan da bokitayye na speaker duk sati, ɗi a tashi a nan, ɗi a tashi za a je wajen tunatarwa. Kufa, ku gyara, ku gyara. Wannan ita ce sunna. Wanda duka addini ya bar karatu, ɗan bid'a ne, ɗan bid'a ne. Ba wani dan ka ce ma kanka ɗan izala ko ɗan salafiyya ko ɗan alkitabu wa sunna ko ɗan menene maza ka kira kanka, in dai ka bar karatu, kada ka ɗauka sunnan nan. Wallahi ka shigo da wani nauyi wanda magabata ba akan shi suke ba, magabata ba akan shi suke ba. Karatu ake yi. Dan ya ishe kama bayani, saboda lalacin mu yasa wani mai yadda ayin Ahlus sunna ne ya ce ba inda aka ce salatin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yayi, ba inda aka ce yahi na salatul fatihi lada, ba inda aka faɗi, ba inda aka faɗi. Don haka duk guda ne, abin da bambancin su ikhlasi. Don haka yanzu kana iya kirkirar taka ibada ka yi ikhlasi ka bauta ma Allah. Ina ikhlasi yake to? Ka banna annabi, wani ikhlasi me ka ɗauka ikhlasi? Ai sai ka ɗauka ba mai shar'anta ma wallahi ibadallahu, wallahi ba za a bauta ma Allah ba illa bima shar'a, sai abin da ya shar'anta. Ba za a yi ba. Kuma mun kuru dole ku yi kiyayya da Sahihul Bukhari, kuma dole ku yi kiyayya da Muwatta na al-Imam Malik. Al-Imam Malik da shi wannan shine salatin shi, wannan salatin na Ibrahimiyya shine na Muslim, shine na Bukhari, shine na Abu Dawuda, shine na Tirmizi, shine na Nasa'i. Duk malaman ga kakaf wannan shine salatin su. Amma a zo shi wanda yake shi yake yi shi duk abin da zai faɗi wannan sai ka yi mai uzuri, yana kare gadon gidansu ne. Kai ko kana kare addinin musulunci, to ya zaka zo ka ce wai duk guda ne da wanda annabi da wanda ya al'ada suka yi? Bai yiwa haka, ba ya yiwa, ba haka ake yi ba. Kai kuma mai magana akan ɗan Sudan, ni ne ɗan Sudan ɗin, ina na an kai ta ba. Sai ka ji tsoron Allah ka gyara. Kuma 'yan izalanmu kuma sai mu ji tsoron Allah mu gyara. In dai da gaske ne sunna za a bi, to wallahi a dawo makaranta a gyara, a dawo makaranta a gyara. Kuma shi yasa saɓani ya muna yawa, saboda an bar karatu. Kowa na dubin, eh, wane ya samu kaza, ni ban samu ba, eh, wane kaza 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 kaza, eh, wane ba a yi da shi, ai yayi kaza yayi kaza. Duk abin da aka ji ana ta yi duk babu na karatu. Yan izala da wallahi matsala guda mustahabbiya ta ga damar ta ba su dama su haɗa kuɗi ɗaya rana su je Kaduna wajen Malam Abubakar Gumi su yi tambaya su dawo. Wallahi da, wallahi da kan sai ka ji mutum na ta kuri shi tsohon ɗan izala ne. Wai wane wane tsoho tsahin na nan, amma kai ka sani, an san ka, an san lokacin da ka fara izala, amma kana nan kana ta wani jewa ɗaiɗaya ne, ya ai kaza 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 kaza. To shi kanshi su Malam Ismail Idris rahimahullah da suka fara ta ma su kansu, amma ɗauko bakin radda sun ka aza ta zuwa nan shekara nawa? Don muna nan an kai wannan, muna nan da ran mu kuma muna yan makaranta. Radda ma an ka azata mu muna cikin primaries, muna karatu, muna ɗaukar karatu. An dawo an ƙyale karantarwa ta koma wani abu sai dai na social media ɗin ga a zuwa ɗan watsa minti 40, minti 50, a tashi a yi kiran sallah, shi kenan a rufe. Shi ne karanta wat sai wa'azi, kuma babu karatu. Karatu an yara maza da yaro ya kai shekara 13 ya bar karatu, sai ya bar ma 'yan mata, su ma za su riƙe ne don su samu mijin aure. Shikenan in sun yi auren mijin ya hana, shikenan ta yarda. In ta auri boka ta yarda, in ta auri Ahlus sunnan ya bata dama, in ta auri ɗan shi'a ta ɗau ganga a bi gari da ita a je gwalango a dawo. Imani kenan, ko ba shi kenan ba? Wannan ba ya hishe mu, ba zai hishe mu ba. Kuma Malam Musa, za mu zauna lallai